Bismillahirrahmanirrahim. Rayuwar Raihana, babi na 18. Ya jefa waya a aljihunsa ya tashi babur a guje, shi ma ya bi hanyar da ta bi wadda za ta sada ta da bakin titi. Anguwar Lamiɗo Kirisdan anguwa ce a Kano ta waɗanda suka san muhimmancin 'yan biro, 'yan boko. Babu ruwan kowa da kowa, ba cunkoso ba sa ido kamar kana Abuja. Don haka ko gilmawar motoci babu a dai wannan lokacin. Sanda Malam Ɗahiru ya hawo kan titi ya hango ta can gaba da shi tana bin gefen titi. Sauri-sauri gudu-gudu kamar mai yin safa da marwa. Ita kanta bata san ina take jefa ƙafarta ba. Fatanta kawai ta ganta a Takai ko da a kan iska ne. Kuma hawaye ba su bar tsere a kan kumatunta ba. Tana ta sharewa da zurmemen hijabinta. Da ta ji ƙarar babur a bayanta ai sai ta ƙara artawa a guje. Shi ma kuma ya nuna mata mutum da inji ba ɗaya ba ne. Ya sha gabanta har ya ɗan buge ta ta faɗi a kan titin. Ya taimaka mata ta tashi ya riƙe hannunta gamgam domin kiciniyar ƙwacewa take. Tana roƙonsa kada ya maida ta gidan Dr. Mansur, ya tafi ya ƙyale ta tunda ba zai taimaka mata ba. Malam Ɗahiru ya ce, na rantse da mahaliccina ba zan maida ki ba. Hau bayana in kai ki tashar Mariri in sa ki a motar Takai. Kukan da bai tsaya ba, amma ta ji sa'ida a ranta. Ta ɗane bayan babur ya ja suka tafi, lokacin gari ya fara haske. Misalin ƙarfe 6 na safiyar Lahadi kenan. A tasha Malam Ɗahiru ya sa ta a motar tsangaya ya sanar da su a Takai za su sauke ta. Ya ƙirgo kuɗin da suka buƙata ya ba su, ta shiga gefe taga daga baya ta zauna. Tana share idonta tana ɗaga wa Malam Ɗahiru hannu da godiya. Ya zagayo tagar da take ya miƙa mata ₦200 da ƙunshin ƙosai mai zafi. Hannu biyu ta sa ta karɓa tana gode masa, ta share hawaye ta ce, sai wata rana, Malam Ɗahiru na gode, a gaida Sahura matarsa. Bai bar tashar ba sai da ya ga tashin su, bayan motar ta cika. Shi ma sai ya ji danshi a kan fuskarsa. Yarinya, yarinya mai kirki. Mai ya raba ta da mutanen kirki irin waɗannan? A fuskarta da yanayinta dai ya nuna ko yatsa ka sa mata a baki ba za ta ciza ba, in ba ka yi mata izini ba. To me ya haɗa ta da Dr. Asma'u haka? Ita ma ai mutuniyar kirki ce. Haka ya yi ta saƙe-saƙensa shi kaɗai har ya koma gida ya jingina babur ɗinsa, ya ci gaba da harkokin gabansa. An zo Takai, ina na Takai su sauko, kwandastan yake ta faɗi yana bubbuga ƙofar motar. Rahane ta ɗaga ido tana kallon mahaifarta wadda har gobe ba ta canza a idanuwanta ba, duk da daɗewar da ta yi ba ta zo ba tun rasuwar babanta. Ga tafasa ta nuna, gero da masara sun yi yabanya kore shar da su, da yake lokacin na damuna ne. Da ƙyar ta cire ƙafa da ta yi mata tsamin gaske ta fito daga motar. To ga ta ta dawo gida, amma wajen wa za a kai ta? A Takai, ba uwa ba uba balle dangi, ko gidan gado ba ta da shi balle ta je ta share ta zauna. Wata zuciyar ta ce ki tafi gidan hakimi, wata kuma ta ƙalubalance ta da cewa, a sanadin wa kika san hakimi da iyalansa? In kika je gidan hakimi kin je roƙon a mayar da ke gidan Dr. Mansur ne. A haɗa mami da daɗi faɗa a kan gaskiyarta. Ba ta yi isar da za ta haɗa mu'amalar jini da ita ba, don haka ba ta ga laifin mami ba don ta raba ɗanta da ita. Sai ma laifin ita kanta da ta gani, da ta bari zuciya ta ruɗe ta ta mance da reality na rayuwa na daidai ruwa daidai tsaki, ta amince da soyayyar Khalifa. Har zuwa yanzu kuma babu abin da ya canza daga soyayyar da take yi wa Khalifa, domin soyayyar ba shigar sauri ta yi mata ba, balle ta fita fit, farat ɗaya. Circulating ta a hankali cikin jini da tsoka har ta huda ƙashi ta shiga cikin ɓargonta. Sai dai ta amince wa kanta ko soyayya za ta kashe ta har abada ita da Yaya Khalifa. Ta kai gefen hijabinta ta share hawayen da suka zubo mata a wannan lokacin. Ba wanda ta tuna a wannan lokacin sai Zinari ƙanwar mahaifiyarta Yalwati da Malam Rashid ya aura ya saki. Rabonta da Zinaru tun ranar da ta bar gidansu. Ta sani cewa duka kakanninta na wajen uwa sun rasu, amma Zinari tana raye. Za kuma ta iya sada ta da wasu daga cikin dangin Yalwati in akwai. Idan ita ba za ta zauna da ita ba har zuwa lokacin da Allah zai ba ta miji a nan Takai daidai da rayuwarta, wanda ba zai kalli tushenta, asalinta da tsohuwar larurarta, ababen ƙyama ba, tunda tushe da asalinsu ɗaya. To yanzu ina za ta nufa neman Zinaru? Shekarun da yawa, ta kai da girma. Abin da ya ƙara rurura wutar kukan da take yi kenan. Ta bi gefen titi ta soma tafiya tana kukan, amma ta toshe bakinta da hijabin. Tafiya take cikin zafin nama ba tare da ta san inda take jefa ƙafafuwanta ba. Hon ɗin mota ta ji a bayanta ba ƙaƙƙautawa, amma bata juyo ba ta ci gaba da tafiyarta, tunda ta san ita dai ba a tsakiyar titi take tafiya ba.
Balle a ce ta matsa. Sai ma ta ƙara azama ta soma shigewa cikin gonakin masara. Fakin ɗin motar aka yi a gefe aka biyo ta da ƙafafu. Muryar da ta ji na kiran sunanta da ƙarfi ya sa ta juyowa cikin razana da firgici. Baba Dakta ne da Sha'aban ɗan wajen hakimi. Ya fi ƙarfin ta kalle shi ta wuce, yana da kimar da babu mai ita a idanuwanta a duniya idan ka ɗauke iyayenta. Don haka ta ja ta tsaya idonta cike da hawayen da suka kasa tsagaitawa, har Baba Dakta ya iso inda take ya kama hannunta. Idanuwansa shi ma sun kaɗa sun yi jawur, amma ba hawaye a cikinsu. Sha'aban ya koma ya matso da motar har inda suke. Baba Dakta ya buɗe ƙofar baya ya shigar da ita ya rufe, shi kuma ya zauna wajen mai zaman banza. Sha'aban ya ja motar suka hau titi. Cikowar da ta ga ƙofar gidan hakimi ta yi da bil'adama bai zamo baƙo a gare ta ba, domin an saba yin bukukuwa da ɗaurin aure a gidan hakimin. Sha'aban ya yi fakin wannan karon ma hannunta cikin na baban suka shiga gidan. A ɗakin Hajiya Karima ta tadda hakimi da kansa da sauran 'ya'yansa, waɗanda suke kusa ba na nesa irin su Hibba ba, har da Nabila da sauran iyayensu mata. Ga Nabila na suma ana yayyafa mata ruwa, kamar mai iskokai. Idan ta farfaɗo ta yi surutai sai ta ƙara somewa. Fuskar mariƙiyarta Inna Indo kamar hadari ta dubi Rahanan da Dakta ya shigo da ita sheƙeƙe. Sai Hajiya Karima maman Nabila ta asali ce ta nuna mata wajen zama. Ta zauna a ɗarare tana ta kuka. Dakta yake gaya wa ɗan uwansa a bakin titi suka ganta. Dama ya kintaci lokacin tahowarsu ne da awoyin da za su ɗauka kamun su iso. Ya je tashar ya ɗauko ta sai ya hango ta bisa titi. Hakimi ya ce, "Sannu Raihanatu, kin ji? Insha Allahu kin yi sallama da rayuwar maraici tunda kin samu uba irin Mansur da nagartaccen miji irin Ibrahim da kuma ni surukinki Abdulkadir. Share hawayen nan Rahane, daga yau na tabbatar miki haka kawai ba za su ƙara zuba ba, sai ko akan wata ƙaddarar daban da ba ta maraici da rashin dangi ba. Muna yi miki barka da zuwa cikin zuri'armu ta alfarma wadda ƙudurinta shi ne kiyaye martaba da mutuncin talakawa. Sannan muna farin cikin shaida miki cewa mun samu ƙanwar mahaifiyarki Zinaru, wadda ta hanyarta aka samu dangin mahaifiyarki. Sha'aban, je ka shigo da su. Ya miƙe da kansa ya iso har gabanta. Ya ɗora mata warwarayen farin zinari a kan cinyarta. Ga sadakinki, mun ɗaura aurenki da Ibrahim Mansur Takai, babanki ya karɓi wakilcinki. Na karɓi na ɗana Ibrahimu, shaidar da babanki Mansur ya yi miki ta kyawawan halaye, tarbiyya, biyayya da haƙuri, ina fatan ta ɗore har a gidan aurenki. Yadda Ibrahim ya karɓi zaɓin da mahaifinsa ya masa hannu biyu-biyu muke fatan ke ma ki karɓa. Ki yarda cewa ba ka auren mijin da ba naka ba, kamar yadda ba ka auren macen da ba taka ba. Komai na rayuwar ɗan adam tun fil azal rubutacce ne. Muna son jin ta bakin ki Raihana, shin kin amince da zaɓin babanki ko kina da uzurin da zai hana ki yin hakan? Girgiza kai take cikin kiɗima da gigicewa, wannan fa shi ake kira reshe ya juye da mujiya. Ana bikin duniya ake na ƙiyama, abin da ta samu harshen tana faɗi ba tare da ta shirya kalaman daga ƙwaƙwalwarta ba, kawai shi ne. Idan ni ɗin ban yi biyayya ga zaɓin Baba Dakta ba, idan shi bai ji ƙyamar haɗa ni da ɗan da ya fito daga jikinsa ba, duk da ƙauyancin da talaucin nawa da lalurar da na samu kaina a ciki a baya, ai ni ba zan ƙi karɓar zaɓinsa ba, ko da tura kaina cikin ɗakin zakuna ne. Yadda Allah zai tambaye ni idan ban yi wa iyayen da suka tsugunna suka haife ni biyayya ba, na tabbata haka zai tambaye ni idan ban yi wa Baba Dakta ba. Ta ci gaba da kukan da bata san dalilinsa ba. Ta bar su suna juya tasirin kalamanta a zukatansu. Daidai lokacin da ta ji sallamar jama'a. Ta ɗaga kai a hankali tana kallon su. Wasu harbatsatsun ƙauyawa ne babu wacce za a ce gara ita. Da ƙyar ta gane Zinaru a cikinsu saboda cindan da ke gefen hancinta. Ji ta kamar an yi mata gafara ta miƙe tsaye tana kallon su, idanu a warwaje. Zinaru ta ƙaraso ta rungume ta wani hamami da baki da hammata na ya naushe ta, mugun naushi kuwa. Roƙonta take ta yafe mata, alhakinsu ya sanya ta wulaƙanta a rayuwanta. Abinki da 'yar likitoci. Da dai ta samu Zinaru ta sake ta ai sai toilet ɗin Hajiya Karima da gudu ta riƙa kelaya amai. Cikin sin kamar ta amayar da 'yan hanjinta. Su sun ɗauka kuka ta je tana yi, don haka ba wanda ya bi ta. Da ta wanko fuskarta ta dawo ne Zinaru take mata bayanin sauran matan su huɗu. Biyu tsofaffi, biyu za su yi shekaru 40 haka. Amma wahalar rayuwar karkara ta sa sun fi kama da tsofaffin. Akwai mai fara'a sosai cikin dattijan mai amsa sunan Inna Juma. Zinaru ta ce, "Juma ƙanwar kakarki ce wacce ta haifi ubanmu.
Inna Hanne yayar mahaifinmu ce, don haka uwa ce a gare ni, ke kuma kaka a gare ki. Tasiri da Kubura ƙannen mahaifiyarmu ne, ga su duk a Albasu suke aure, ni kuma a Jahun. An nemo ni Takai ta hanyar Inna Juma da yake ita tana nan Takai. Ko bayan mutuwar mijinta Malam Sale ba ta taɓa haihuwa ba. Mu kam akwai tarin iyali. Ina yi miki ta'aziyyar Iya Bilki da Malam Rashidu. Ki dubi Allah Rahane ki yafe mini. Kuka sosai Zinaru take yi har Rahane ta ji zuciyarta ta girgiza. Ba ta son kukan babba ko kaɗan balle Zinaru da take jin ta kamar mahaifiyarta, duk da bata kasance mai kyautayi a gare ta ba. Ta yi saurin riƙe hannunta, na yafe miki Inna Zinaru. Wallahi na yafe muku baki ɗaya, Allah ya yafe mana. Juma ta ce bar 'yar banza da kukan munafurci. Sai yanzu da kika ganta a matsayin mutum mai daraja da kyawun gani kika san ta yafe miki. Kin taɓa zuwa kin ganta ko sau ɗaya bayan barin ki gidansu? A matsayinta na ɗiyar shaƙiƙiyarki? Al'umma ban san borar da muka kai zumunci a wannan zamanin ba. Na cikinka kawai shi ne naka. Sau nawa ina tambayar ki inda take kina cewa ba za ki riƙe ta ba. Duk ma inda take ta je kowa ya yi ta kansa. Sai da na bi diddigi ta wajen marigayi Ado ya gaya min inda ta faɗa. Kauce daga nan kada in mangare ki. Inna komai ya wuce, in ji Hajiya Karima. Rayuwa duka 'yar afuwa ce, ke ma ki yi haƙuri. Mun gode wa Allah da ya haɗa ku cikin sauƙi, a tare duka a yafe wa juna, komai na duniya ɗan afuwa ne. Da Ubangijinmu baya yin afuwa a gare mu da ba mu kawo yanzu ba, in ji Hakimi. Duk cikinsu Rahane ji ta Inna Juma ta fi kwanta mata. Ita ce tsohuwar ciki, amma ta fi su ƙwari da kyan gani. Da alamun tsafta a tattare da ita, kuma da jin cewa tana sane da ita, har tana neman ta. Bayyanar dangin Yalwati mahaifiyarta shi ya shafe firgici da ruɗanin da zuciyarta ta shiga na auren mutumin da rabonta da shi shekaru 10 cif, waɗanda tsayinsu da shuɗewarsu ba su mantar da ita waye shi ba. Ɗan Mami, wanda ta fi so fiye da kowa da komai a rayuwarta, Yaya Himu. An gudu ba a tsira ba, an rabu da bukar an haifi Habu, in ji masu iya magana. Har gara-gara ma Khalifa a kan son da Mami ke yi wa Himu da bururrukan da ta ci a kan shi. Waɗannan tunane-tunane ba su bar zuciyar Rahane ta huta ba a wannan dare. Ba su bar idanuwanta sun rintsa ba, jin al'amarin take kamar almara. Wane irin aure ne irin haka? An taɓa yin aure irin nata a duniya kuwa? Babu shiri, babu zato, babu tsammani, babu so, babu ƙauna daga kowanne ɓangare, babu shaƙuwa, babu alaƙa. Himu, I.M. Ibrahim Mansur, wai shi ne mijinta. Ya Allah! Idan mafarki nake yi ka yi gaggawar farkar da ni kafin na zama zautacciya. Raihana ta faɗa a fili tana mai kaiwa da komowa kamar mai yin saffa da marwa a cikin ɗakin da take. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.